Ai ma muka ce Buhari azalimi ne, wallahi mun tausaya mishi, mun sauƙaƙa. Yanzu dan Allah, ya wannan baƙin azalimi Buhari da su Buratai da suka jagoranci wannan zaluncin, da irin su wane ne yake da su shugaban DSS na lokacin, su Lawal Daura, da wani shugaban 'yan sanda na lokacin, da waɗanda ne suka shiga wannan, ya za su ji da wannan a gaban Allah? Ya za su ji da wannan laifin ka kashe rayuka ga baki ɗaya? Ya za su ji da wannan? Allah abin da ya faɗa Alƙur'ani, wa ma kana lil mu'minin an ya qatala mu'minan ko illa khata. Ba zai taɓa yiwuwa ga mumini ya kashe mumini ba sai bisa kuskure. To wancan fa yana magana ba wai mumini ake magana kan wasu su fahimta su ɗauka wai ana nufin wai in ka kashe musulmi ne kake da laifi. A'a, Allah cewa yi man qatala nafsan, rai kawai Allah ya faɗa. Ba maganar wai ran musulmi, ba maganar ran wanda ba musulmi ba, babu maganar ran Bahaushe, babu maganar ran wani Balarabe ko Bayarabe ko Inyamur, kowa ka kashe in dai ba ya kashe wani rai bane, ba kuma hukunci aka mai na kashe rayuka da yawa na ɓanna a bayan ƙasa ba. To Allah ya ce fa kaman ka kashe 'yan adam ne gaba ɗaya. Ai in ma muka ce Buhari azalimi ne, wallahi mun tausaya mishi, mun sauƙaƙa. In muka ce irin su Buratai azalimai ne, ko muka ce waɗanda duk suka jagoranci wannan kisan kiyashin da aka yi, wallahi mun ma tausasa musu harshe. Ai sun wuce azalimai, su ɗagutai ne ai. Sun kai ɗagutai, ɗagutan ma istikbarin wanda girman kansu ya kai ƙarshe. Domin a tarihin Najeriya ba wanda zai gaya maka akwai ranar da ko a lokacin yaƙin basasa aka kashe mutane 3,000 a guri ɗaya aka tattara su ba masu makamai a ciki irin na wannan yaƙin. Domin ana yaƙi dole ya zamanto makaminka jinsan ila jinsan, ya zama kana da bindiga yana da bindiga, amma ba za ka ɗauki makamin da ya fi nashi ba. An gane Hausa? In ana yaƙi dole ya zama koda conventional war ne, dole ya zama wannan na da makami iri kaza, wannan na da iri kaza. Amma haka nan aka zo aka yi kwana da kwanaki ana kashe mutane, mutane na munna suna ganin an kashe banza saboda me wai su a gurinsu an kashe 'yan Shi'a. Shi kenan abin da ya dame su kenan. Waɗanda kuwa sojojin ƙwarai sukan mutu ne a filin fama, ba a gurin yaƙi da talakawa ba. Namijin ƙwarai ba da matar shi zai faɗa a gida ya tsaya ya mare ta ba. Zai je ne in yana neman faɗa ya je cikin Sabon Gari gaban Albabel da gidan dambe, sai ya je a bashi kalli ya ɗaura a hannu, sai a buɗa da shi a dambe, amma ba ya faɗa da matar shi ba. Duk namijin da ke faɗa da matar shi ai sakare ne. Gwamnatin da take kashe jama'ar ƙasarta ai sakare gwamnati ce. Sakare gwamnati ce. Jiya wani abu ya faru a jamhuriyar Nijar a can gurin jihar Tilaberi. Sojojin ƙasar suna ƙoƙarin kare ƙasar daga shigowar 'yan ta'addan da suke shigowa daga wurin Libya, wurin Mali, gurin ina ne. Mu ma Allah ya nuna mana lokacin da za mu ga ƙasanmu ta kama saiti, ta ɗauki hanya turba mai kyau, ba turbar da Turawan yamma za su faɗa ma shugaba yi kaza ya yi ba, ka ƙara mai ka yi, ka rage mai ka yi, ka yi kaza ka yi, ka karya darajar naira ka yi, ba irin wannan ba. In Allah ya da mun kusa wannan da izinin Allah. Muna fatan Allah ya ba ku nasara akan wannan.